Ga dalilin dainawa ba, dan ban ga abin da nake tsoro ba. Ban iya saɓan alkawari ba, har abada ba zan janye ba soyayyar ki. Gidan sarauta, gidan sarauta. Ko na faɗa, ko ma dai kar na faɗa, so ya girmi dalilina wanda nake miki ya wuce kalmar bakina har abada. In dai an matsa gyaɗa, mai shi ne zai fara fita. Kamar haka ne yadda sanki yana shekalbina, sanadin sanda nake miki na rasa hanyar da nake bi. Ban yi zaton wata rana za ki amsa kiran da ba ni ne ba. Gidan sarauta, gidan sarauta.
To ni in ka ga laifina, yanzu ina zan sa kaina? Soyayyar da nake yi ma, ban ga abin da ya canza ba. Duka an canza mafarkina, so ya firgita dangina. Ba na gani da idanuna, ban san inda na dosa ba. Ban yi hakan dan kaina ba, sai domin al'ummata. Kai ka sadaukar soyayya, ni ba laifina ne ba.
Wallahi sai na shari'a da ku. Akwai wani dalili da kuka mani kulle ni ba haki ba komai. Ku bani wayana, ku bani wayana in kira wayana. Ku buɗe ni, ku buɗe na ce.
Ta Allah ba ta kuma ba yadda kuka iya da mu. Bari sarki ya samu labari. Wallahi tallahi sai an ba ku kayarin.
Ba abin da sarki zai ma. Kana zaton har yanzu sarki bai san abin da ake ciki ba ne? Ya san komai, kawai ya ƙyale ka ne.
Da masani, anya mai martaba zai iya rabuwa da ni? Ta yi dai bai ji ba. Da ya san ina nan, da tuni ya fitar da ni.
Ai wallahi da sultan ne ya san ina zaune a nan gurin, da tuni na fita. Saboda na san ba zai kasa a gwiwa ba a cikin lamarina ba.
Dan masani, a fitar da kai ko a fitar da mu, dukkaninmu abu ɗaya ne ya kawo mu nan, mu dole mu biyu za mu fita.
Kai, kada ka kuskura ko da wasa ka sake ka ce akwai wani alaka tsakaninmu da kai.
Na'am.
Ko da su jibge ka ko mai nasu ma, kada ka yadda ka faɗi komai akan tsakanina da kai. Kawai ka ce musu hanya ne haɗa da kai.
Tular ta kira ba za su yadda ba ɗan masani, sun saurari hiranmu a waya, duk abin da muke tattauna sun sani. Wallahi mun shiga hannun mutum sai dai addu'a.
A bani dama na kira lauyana. Ku bani dama na kira lauyana.
Ranka ya daɗe, na jima ban ga fuskanka a murtuke irin haka ba. Hala wani abu ne ya ɓata maka rai.
Sultan.
Sultan kuma? Me ya same shi?
Na fara fuskantar yarinyar nan da yawa. Sam baya bin umarnina kuma baya min biyayya.
Ban yi fatan wannan ranar ta zo ba, amma na san matsayin Allah ya baka yawan rai. Na san wata rana dole sai ka yi kuka da irin tarbiyyar da ka ba Sultan.
Me kike nufi da abin da kika faɗa?
Ai magana ce ta gaskiya ranka ya daɗe. Ni na haife shi, ina son sa, amma a yanda ya taso dole wata rana ya saɓa maka. Saboda ai tun da ya taso baka taɓa hana shi komai ba. Ya tashi yana yin duk abin da yake so a lokacin da ya so.
Kuma ko ana so ko ba a so. To wanda ya taso bai san bari ba, bai san a'a ba, kai ka san ba lallai ne in an tsawatar masa ya bi ba.
Na nemi ya saki 'yar gidan Sarki Suleiman. Rashin yin haka zai iya taɓa masarautar nan. Idan fansa ne ai an riga an ɗauka. Amma ya cije akan ba zai sake ta ba. Kai tsaye fa yake faɗa min shi ba zai yi ba.
To ai kai ka riga ka mayar da shi sarki tun da jimawa. Tun da shi yake doka kuma shi yake hukunci. Sannan ko baka ce a yi ba, shi yake faɗa yake sawa a yi. Kuma ko kana so ko baka so.
Raina ya ɓaci.
Dole rai ya ɓaci. Ni wallahi tun farko ban so aka yi auren nan ba. Ban san me yasa ka biye mishi ba kai ma. Idan shi yarinta tana ɗiban sa, ai kai girma ya kama ka, ya kamata a ce ka gane. Me ba a yi wa fada kusa ba, me yasa kuma ba zai shige ba? Sannan
Ke ya isa haka. Ki tashi ki koma ciki da Allah. Ki tashi.
Ranka ya daɗe. Ba ka dai son gaskiya.
Na ce ya isa. Ki tashi dan Allah, ki tashi bara. Ki ban da tunanina tun da kin riga kin faɗi naki ra'ayi.
Allah ya huci zuciyanka, ranka ya daɗe.
Yallaɓai, don Allah ka ƙyale ni in tafi gida. Wallahi ban san komai a kai ba. Kawai ni fa na zo ne in ji dalilin da yasa aka kama mijina. Amma bai kamata a tsare ni da tambayoyi ba kuma, yallaɓai.
Hajiya, ai ko biki zo ba, dole ma'aika a kira ki saboda kin fi kowa sanin halin mijinki da kuma halin da yake ciki.
Ni dai na faɗa maka gaskiya, yallaɓai. Ban san da suwa yake mu'amala a waje ba. Kuma sannan ba kowace irin waya yake yi a gabana ba.
Okay. Kenan yanayin wani ɓoyen al'amari da biki sani ba kenan ko?
Ina zan sani, yallaɓai? Wallahi ban san komai ba. Don Allah ka ƙyale ni haka. Yallaɓai, ni ba zan ma sake zuwa ba insha Allahu. Ai yana da manyan mutanen da za su zo su tsaya mishi. Shikenan ba dama mace ta zo ta ji ba'asin da yasa aka kama mijinta. Idan ban zo ba, yallaɓai, a ce ban damu da shi ba. Yanzu kuma na zo in ji dalilin da yasa aka kama shi. Ni kuma an tsare ni ana ta min tambayoyi, yallaɓai. Wallahi yallaɓai, yanzu kan tafiya zan yi. Sai dai idan za a haɗa da ni da shi duka a kulle mu.
A'a, ai ba za a yi haka ba.
Zan iya tafiya?
Eh, but ki ɗan jira, za mu sa 'yan sanda su raka ki. Saboda idan sun je gidan ma akwai ɗan bincike da za su yi mana a cikin gidan naku.
Yallaɓai, bincike kuma? Binciken me za a yi a gidanmu?
Kar ki damu, binciken ba ke shafa ba. Muna da search warrant da muke amfani da shi da za mu je mu bincike akan mijinki, ba wai ke ba.
Ba mu gayyato ku ba gaba ɗaya sai da muka yi bincike a kanku kuma muka tabbatar da cewa kuna kishin ƙasar Yamama. Sannan kuna son kare suna da mutuncin ƙasar ku.
Yallaɓai, Yamama ƙasar mu ce. Kakanninmu ne suka sare dajikanta, suka samu mana da wurin zama. Don haka dole mu kare ta, mu kare mutuncin al'ummata da muke ciki a yanzu.
Kaga kuwa idan haka ne ai dole a kakanninku su yi alfahari da ku ko a wurin Allah.
A lokacin da aka samu saɓani tsakanin Gusa da Yamama, bayan an sanya takunkumi da dokoki akan mutanen Gusa waɗanda suke Yamama, an ce kuna ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙi bin wannan doka.
Gaskiya ne.
Ai dokokin da suka sa ne sun ci karo da addinin Musulunci, ranka ya daɗe. Sun ce mu saki matanmu. Wai kuma kar mu ci kasuwar Gusa, kar mu siya daga mutanen Gusa, kuma kar mu siyar musu. Ta yaya za a gindaya mana irin wayannan sharuɗan kuma akan 'yan uwan musulmai?
Lallai abun ya yi tsanani sosai.
Waye Ado a cikinku?
Ranka ya daɗe, ni ne.
Ka san me yasa na neme ku?
A'a, ranka ya daɗe.
Amma dai na san cewa ba sharri ba ne. Domin alheri ne tsakanin Gusa da Yamama. Muna da tabbacin cewa ba za ku tara mu a nan ba domin ku ƙulla wani makirci. Sai dai alheri ya biyo baya, insha Allah.
Masha Allah. Ka ji shaidar da aka yi mana ko?
Wallahi kuwa yaya, ai abun alfahari ne.
Ado.
Ranka daɗe.
So muke mu haɗa kai tare mu ceci ƙasar Yamama.
Ranka daɗe. Ta yaya haka zai yi kuma?
Maganar gaskiya, muddin Sarki Abdulaziz ne zai ci gaba da mulki a Yamama, to fa akwai matsala. Sannan idan aka ci gaba a haka, aka ce Sultan ne zai gaje shi, za a ci gaba da ganin ta'addanci a Yamama. Jama'ar Yamama suna cikin matsala har abada in har waɗannan mutanen ne za su ci gaba da mulkar ku. Sannan mutane ba za su daina zagin ƙasar ku ba, suna misalta ta a matsayin ƙasa ta azzalumai. Sannan tarbiyyar 'ya'yanku za ta ci gaba da samun tasgaro, saboda ƙasar da sarkinta ba shi da ilimin addini, komai nasu taɓarɓarewa zai ci gaba da yi. Komai nasu na ilimi sai ya taɓarɓare. Wannan aibin dole ne ya shafi mutanen ƙasar, ko da ba duka ba.
A ranka daɗe, ai mun gani kuwa. Wallahi wannan matsalar tana nan tana ta damun mu a Yamama. Musamman mu matasan da ke unguwannin kusa da fada. Matsalar nan tana nan tana addaban mu, ranka daɗe.
Ranka daɗe. Me abin da za mu yi?
Adam, ka turo da saƙo, mun samu wani abu ne?
Eh, mun gama binciken wayar ɗan masani gaba ɗaya.
So kana ganin akwai abin da zai mana amfani a ciki?
Eh, akwai wani abu da nake da zargi a kansa.
A'a. To wannan fuska ya kamar na santa.
Wannan Inspector Farhan Isa kenan. Yana aiki ne a Market Square.
Gaskiya dai na tabbas na taɓa ganin wannan fuskar.
So ina ga ko kun taɓa yin wani operation tare ne, shi yasa kake tunanin ko ka san shi saboda ya daɗe a garin nan.
To amma me alaƙarsa da ɗan masani?
Bayanin da za mu nema kenan, saboda sun yi waya har sau huɗu. A ciki ma guda ɗaya sun kai tsakiyar dare suna yi.
Akwai murya?
A ai bai kai ga haka ba, saboda yau muka fara zarginsa.
Amma dai duk da haka ni ina ganin kamar ba shi da alaƙa da case ɗan sarki. Za ta iya yiwuwa ko aboki ne ko kuma ya taɓa aiki a can Yamama.
No sir, bai taɓa yin aiki a Yamama ba. Duk na binciki wannan.
Okay. So ba damuwa. Za mu yi signal to DPO ɗin sashi Farhan ɗin, sai mu gayyace shi zuwa yamma insha Allah, sai masa tambayoyi. Sannan kuma tunda muna da search warrant ɗin mu a hannu, ina so za a ci gaba da tsananta bincike akan gidan Tafida. A yi abin da ya kamata don mu ƙara samun wani exhibit da muke sa ran insha Allah zai mana amfani.
Insha Allah, sir.
Amma ku yi da jiki sosai saboda ba zan iya magana DPO ba sai na tabbatar da wannan sakamakon daga gurin ku insha Allah.
Yanzu yanzu ma kuwa insha Allah.
Don haka dole ku tashi tsaye don ganin kun canza masarautar Yamama. Ba da ƙarfi ba, ba da tawaye ba, kuma ba da tashin hankali ba. Da muryoyinku da kuma ƙarfin social media, sa'annan da kuma zanga-zangar lumana.
Ranka daɗe, anya za mu yi nasara kuwa? Sarki Abdulaziz fa yana tare da gwamnati 100%.
To ai a da ne. Shi kansa yanzu gwamna yana jin haushinsa, kuma dawaki da shi da masu kansu yanzu a haɗe yake. Na san ba lallai ne ku san wannan bayanin ba. Yawwa.
Ado.
Allah ya taimake ka.
Abin da za ku yi shine yayata ƙiyayyarku ga Sarki Abdulaziz da kuma ɗansa Sultan. Sannan ku fara maganar canji, tunda akwai dattijai na kirki da ya kamata su gaji sarautar. Ku kafa hujjoji da irin yadda Sultan yake kama karya da kuma wulaƙanta mutane. Haka kuma da yadda shi kansa uban nasa yake yi wa matasa huɗubar shaiɗan. Idan kuka yi haka, insha Allahu gwamnati za ta ji kokenku. Za ku yi mamakin abin da zai faru, saboda komai a tsare yake.
Yaya kuke gani? Za mu iya? Da wurin ka daɗe, idan tun daga nan ba mu amince za mu iya ba, aikin ba zai yi ba. Ya ko gani?
Tabbas, ni dai na amince saboda bana goyon bayan zalunci.
Ni ma na amince, ranka daɗe.
Ni ma a shirye nake.
To alhamdulillah. Ranka daɗe, za mu koma mu zauna, ba za mu tsaya iya nan ba. Za mu nemi masu harkar social media maza da mata. Insha Allahu, Yamama za ta dawo cikin kwanciyar hankalinta.
Kar dai a manta da 'yan jaridu kuma.
Maganar ka dutse, 'yan jaridu suna da matuƙar muhimmanci da kuma rawar da za su taka.
Ado.
Na ranka daɗe.
Ku faɗi ko nawa kuke so akan wannan aikin. Ko miliyan nawa ne, kar ku ji shakkar faɗin kuɗi akan wannan aikin.
A ranka daɗe, don Allah ku yi haƙuri. Ba za mu karɓi ko sisin kobo daga hannun kowa. Domin idan muka karɓi kuɗi a hannunku, kun ɓata mana niyya. Niyyar mu kyakkyawa ce akan ƙasar mu.
Kar ka yi haka, Ado. Ai ko aikin Allah ɗan adam yake, wata rana dole ya nemi kuɗi.
Ni ba zan karɓi ko kobo daga hannunku ba, ranka daɗe, amma ka yi haƙuri.
Ranka daɗe, za mu yi don mu gyara ƙasar Yamama. Ni ma ba zan karɓa ba.
Ai ba biyan ku za a yi ba. Dalilin wannan abin da aka ce za a yi muku, akwai 'yan social media da kuma 'yan jaridu. Kaga ai su dole za a ɗauki wani abu a ba su ko?
Ranka daɗe, idan ma ya tabbata za a yi haka, ranka daɗe, idan muka haɗa sunayensu gabaki ɗaya, kowa sai mu turo number wayarsa, sai a sa masa data da za a sa masa ta nan, amma mu ba za mu karɓi komai a gurin.
Gaskiya ne wannan maganar. Mu ba za mu karɓi ko sisi ba, za mu haɗa kuɗi a tsakaninmu kuma insha Allah komai zai tafi yadda ya dace. Ranka ya daɗe.
Ku karɓa kawai, ku je ku yi aiki tsakani da Allah.
Ranka ya daɗe, ina ga abin magana kuɗin nan kawai.
A to, tunda sun yi karɓa, a ba su da kyakkyawan niyyar su kawai.
Shikenan. Allah ya ba mu sa'a. Allah kuma ya duba wannan kyakkyawan niyya tamu, ya ba mu sa'a a kanta.
Amin, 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 mun gode.
Amin.
Amin, amin, ranka daɗe.
Ni wannan ya dawo aiki ne?
To ina dan sani.
Me wannan?
Wallahi ban sani ba ni ma, ranka ya daɗe.
A ina kuka samu shi?
A cikin wata jaka ne a cikin ɗakin da mai gidan yake kwana a ƙarƙashin gado.
Kai, bani leda.
Umma, menene a ciki?
Wallahi ni ma ban san abin da yake ciki ba, Badariya.
Come on, let's go.
Ranka ya daɗe. Yaushe mahaifina zai dawo?
Kar ki damu. Daga yanzu zuwa kowane lokaci zai iya dawowa.
Badariya.
Na'am.
Dan Allah ki taya mu addu'a. Kar laifin mahaifinki ya shafe mu, musamman ma ni. Dan daga dukkan alamu ba lallai ya sake dawowa ba.
Umma, me yayi?
Yaya abubuwa da dama a baya wanda ko kare aka ba ba zai ci ba.
Sergeant.
Sir.
Me alaƙarka da wannan?
Sir. Sir, ya faɗa maka na san shi ne?
Kai, kar ka sake bani amsa da tambaya. Just answer my questions. Ka san shi?
No, a'a, ban san shi ba.
Ya za ka ce baka sani ba? Haba Farhan, abokina ne kai fa. Ya za ka ce baka sani ba? Kai abokina ne, tare muka yi karatu da kai. Ban san da ka gani ka ce ba ni ba ne ko baka sani ba.
Sir, wallahi da yake dai na gan shi a nan. Ban san laifin da ya yi ba, amma tabbas abokina ne.
My friend, shut up! Ka riga ka yi amai, ba ka da damar lashewa. Kai officer, mai da shi cell.
Farhan, kai abokina ne. Wayan da muke da kai Farhan, ba akan komai ba ne. Akan abokantakanmu ne da kai. Amma baran ƙara magana a gurin nan ba, ko za ku kashe ni har sai lauya na ya zo.
Me ya kai ku wajen Sabiu da Wake?
Ranka ya daɗe, ba mun je da wata manufa ba ne. Mun je ne saboda mu san yadda za mu yi mu ga Fa'iza ta dawo gida.
Kun je ku aikata abin da ba na so ko?
Ba haka ba ne, ranka ya daɗe. Wallahi zaman Fa'iza a hannun Sultan abin akwai ciwo. Kuma dole ne abin ya dame mu a matsayinta na 'yar uwarmu na jini.
Wato kun haɗa kai. Za ku je ku aikata abin da ya ci karo da ra'ayina ko?
A ranka ya daɗe, ba haka ba ne, Allah ya huci zuciyarka.
Kai Rima Bello, dan baka nan ne shi yasa baka san abubuwan da suka faru ba. Amma shi Mu'azzam aya gaban sa kai komai. Duk kulle-kullen da suka dinga yi na ganin dole auren nan sai ya tabbata, shi suka sa a gaba. Suka yi ta kai kawo har suka je suka haɗa shi da gwamna. Shi kuma ya tursasa shi aka ba da auren. Babu abin da ba su yi ba. Ni kaina abubuwa da yawa ya faru da ni. Ina kwance bani da lafiya. Babu irin cusguna min da wulaƙanta ni da Fulani ba ta yi ba. Ina kwance ina ji tunaninta. Allah ba zai ikonsa ba. Ba zan tashi ba. Da me za ku je ku yi wannan?
Ranka ya daɗe, Mu'azzam ya riga ya min bayanin komai. Kuma ni abin da na lura da shi shine ina ganin kamar laifin Fulani ne. Saboda ita Fa'iza an mata dole ne. Fin ƙarfinta aka yi, kamar yadda aka fi ƙarfin Mu'azzam.
Kuma ranka ya daɗe, har aka tafi da Fa'iza ya mama tana ta ɗari ɗari saboda ta san ba ka san wannan abin da ke.
Idan ku ci nasarar rabota da can, kuka ɗauko ta daga Yamama, kada ta shigo min gida, kada ta dawo kusa da ni. Ku ɗauke ta ku kai ta can wajen mai ɗakin gabas. Kun ji abin da na faɗa?
Duk yadda ka ce, haka za a yi, ranka ya daɗe. Ai da can da nan duk ɗaya ne.
Bayan maganar dawowar Fa'iza, menene kuma kuka shirya?
Na'am.
Ina nufin me kuke shiryawa, kuma waɗanne mutane ne suka shigo cikin gidan nan daga Yamama?
Baƙina ne, ranka ya daɗe. Kuma
Abin da nake so da ku shine, duk abin da za ku yi, ku kasance masu yaɗa alkhairi. Ku ƙaurace wa sharri, ku guje masa. Kada ku cutar da kowa. Duk wani wanda ya zo neman taimako da agaji, ku taimake shi. A kyautata wa kowa. Ku tashi ku je.
Sultan, ina ƙaunar ka ne shi yasa na barka kake yin abin da kake so. Saboda ko kaɗan ba ni so in ganka a cikin damuwa. Amma saken da na maka ya yi yawa, sai kana ganin kamar ka fi ni matsayi a Yamama.
Ranka ya daɗe, wai kai da kanka ne kake furta irin waɗannan maganganu a gare ni cikin fushi?
Ai ya kama dole ne. Na ce ka yi, ka ce ba za ka yi ba. Me yasa ba za ka yi tunani ba? So ɗaya na takura maka akan kai abu ɗaya tal.
Ranka ya daɗe, duk abubuwan da nake yin nan ina yin su ne domin kai. Ina yin shi ne domin takaicin da na ji a lokacin da aka kore ka a ƙasarka, da kuma irin asarar da muka tafka na rasa wannan yanki da muka yi.
Gidan sarauta.
Shi yasa nake duk abin da nake yi.
Gidan sarauta.
Sultan, ka je ka saki yarinyar nan ta tafi gida tun kafin gwamna ya ɗauki mataki a kaina. Saboda ni na san yadda na bar shi a cikin ɓacin rai lokacin da ya kira ni.
Ranka ya daɗe, ni fa bana tsoron kowa. Ba zan sake ta ba har sai ta aikata abin da nake so ta aikata. Idan ma ita Fa'iza ba za ta durƙusa ta ba wa Binta haƙuri ba, to ina so lalle lalle ubanta sai ya zo har nan ya nemi alfarma ya durƙusa a gabanka ya baka haƙuri.
Dakata! Sultan, da Sarki Suleiman yana so ta koma gida, da yanzu tana can. Wa ya gaya maka ana zama dole ne? Ko ita ma da baka kulle ta ba da yanzu ta tafi.
Ka daɗe, kai ne kake magana da ni haka?
Ka yi haƙuri. Gaskiya kaina ba zai ɗauki irin waɗannan maganganun ba. Ba zan jure su ba.
Sultan, na gaya maka kar ta wuce jibi.
Ka yi haƙuri, za ta wuce jibi. Sai dai watakila ko zuwa nan da sati guda.
Mun tara ku a nan gurin ne domin muhimmancinku da kuma ƙarfin muryoyinku a cikin al'ummar Yamama. Na san dukkaninku nan gurin ba wanda yake farin ciki ko murna na mulkin Sarki Abdulaziz da shashashan ɗansa Sultan da irin cin kashin da yake mutane. To wannan zama namu mun yi shi ne domin ya za mu tattauna da za mu kawo canji a Yamama.
To Ado, ya kuke so mu yi? Kasan dai ba za mu iya sauke sarki da ƙarfi ba ko?
Ba magana sauke sarki da ƙarfi ba ne. Magana ce ta fatar baki da wannan bakin namu. Za mu yi magana da za ta je inda ba mu zata ba. Shi sa na gayyato a Mega da ɗan kuɗi a cikin wannan magana. Domin su masana ne na harkar social media. Za su ƙirƙirar mana handle wanda za mu yi amfani da shi wajen yaɗa manufanmu, zancen mu ya je inda ma ba zata ba, har mu yi nasara cikin wannan al'amari.
To idan aka ji muryarmu aka yi amfani da media, sai me?
A'a, sai gwamnati ta shigo ciki. Ai muna tare da gwamnati a cikin wannan al'amarin. Gwamnati ta shigo ciki, shi kenan nasara ta zo.
Dakata Ado, ni bana tare da ku. Domin na samu labarin kun karɓo kwangilar rusa masarautar Yamama daga Gusa.
Aliyu, a ina ka ji wannan zancen?
Mutane sun ga lokacin da wata mota ta zo ta ɗauke ku, kuma hanyar Gusa kuka yi. Don haka ni tafiya ta zan yi.
Ya haƙuri, dakata. Aliyu, kar ka tashi. Wannan al'amarin muna yin sa ne ba don mutanen Gusa ba. A'a, muna yi ne domin al'ummar Yamama mu kenan.
To amma ai a can kuka faro maganar, kuma a can aka ba ku aikin.
Aliyu, bari tambaye ka. Yanzu ka aminta da mulkin Sarki Abdulaziz da ɗansa Sultan? A wannan ƙasar fa ka rasa mahaifinka. Ɓacin rai ya sa ya shiga duniya, ya je ya mutu a can, ko gawarsa ba ku gani ba. Sannan a wannan mulkin ka rasa ɗan uwanka, ƙaninka, aka kashe shi. A wannan mulkin aka ƙwace gonakin ku da kuka gada ta iyaye da kakanni, aka mai da gurin su kuwa dokuna. Yanzu duk wannan abin bai saka ƙi wannan al'amarin ba, har sai an zo maka da magana ka wani abu daban. Wannan abun babu wani shiri na musguna wani ko kwangila daga hannun wani. A'a, muna yi ne don mu ɗan Yamama da 'ya'yanmu da jikokin mu za ta taso, don mu wani abu da za a kalla a ce abu alheri.
Ado, za ka iya rantsewa da Allah ba kwangila kuka karɓo ba?
Aliyu, babu wanda ya bamu kwangilar sisin kwabo, babu wanda ya bamu. Muna yi ne domin mu kanmu, ba don mutanen Hausa ba.
Ka yarda da mu, Aliyu. Wallahi niyyar mu mai kyau ce, kuma kai ma ka san da haka.
To idan kuna son yarda da ku, ku fito ku gaya min gaskiyar abin da yake faruwa. Kuma ina son in san da waye da waye suke cikin tafiyar nan.
Aliyu, ba za mu ɓoye maka komai ba. Yarima Bello na Gusa shine ya gayyace mu.
Ina jin ka, ci gaba da bayani.
Ki jira ni. No. Fa'iza, ki jira ni. Yau duk matakin da zai ɗauka a kaina sai dai ya ɗauka, amma dole sai na je na ɗauko ki. Kai kana ina? Ka ɗauko mota, za mu je wani waje.
Allah, na gode maka. Amma za su zo su ɗauke ni. Amma ku yi sauri.
Assalamu alaikum.
Allah taimake ka. Allah taimake ka. Fulani ne na ga ta fita da ita da direba sai dogari guda ɗaya. A yanayin fitar da ta yi ne sam babu annuri a fuskanta. Ba kuma irin fitar da saba ne, ba mata, ba 'yan sanda, ba dogarai. Allah ya taimake ka.
Da wa ta fita?
Da dai direban ta dai Shabu, Allah ya taimake ka.
Abin da za a yi shine ka kira shi direban ka tambaye shi ina ne suka nufa, ina za su je.
To ranka daɗe. Kai Shabu, ranka daɗe ɗaya ne.
Mai martaba ne ce in kira ka, in ji ina za ku je.
Sarkin dogarai, a faɗa masa ya bi umarnin Fulani, kada ya juyo, su je inda za su.
Shabu, ka ci gaba da tafiya kawai. Mai martaba ya ce ka bi umarnin uwar gijiyanka. Allah ya taimake ka.
Sai a turo min injiniyan nan, saboda muna so mu tattauna akan batun gyaran gidan waziri da kuma sauran wasu gine-gine da za a yi. Kuma kamfanin haƙan ma'adanai su ne za su ɗauki nauyin wannan abu.
Godiya yake.
Godiya nake, mai martaba.
Waziri na godiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
To sa a gama lafiya.
Amin, Allah taimake ka.
Wallahi ni kam da za ku ajiye wannan aikin da kuka ɗauka na. Saboda muddin aka ji labari, komai na iya faruwa da ku. Sa'an nan ni ma za a iya hukunta ni. Saboda an jima ana jin haushina a matsayina ta 'yar gusa. Jiya da dare fa, na ji ɗaya daga cikinku yana bore. Ina ɗaki, duk abin da kuka tattauna, ina ji.
Ina jin biyar Aliyu ne. Insha Allah shi ma zai fahimci maganar shi haka. Yana fahimta, ya gane cewa nasara ce ake neman ya ba mu. Nan da nan zai da kai.
Salamu alaikum.
Musa, da kan ka ga mutum, bismillah.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Alhaji Ado. Yawwa.
Malami.
Alhaji Ado.
Sannu da zuwa.
Ya gida? Ya iyali? To, alhamdulillahi, jiya bayan na bar ku, na je na yi dogon nazari. Tabbas na gane kun fi ni gaskiya. A taƙaice dai na amince ni ma.
To alhamdulillah. Wallahi Aliyu, yanzu nan magana ka muke yi. Sannan ka sani kana da muhimmanci a cikin wannan harkar. Duba da mabiyan da kake da su a social media. Suna ka rasa ka ba ƙaramin illa ba ce. Amma yanzu na ji daɗi da ka fahimci cewa wannan nasara ce ba iya tamu kaɗai ba, a ta al'ummar Yamama da na yanzu da masu zuwa ko da yaushe.
Wannan gaskiya ne. To ai ina ga kar mu ɓata lokaci. Kawai mu ci gaba da shirye-shirye.
Shirye-shirye komai fa, komai a shirye-shirye yake. Kai kaɗai ya rage a cikin mutanen da muka gayyato muka yi magana da su, don baka ba mu tabbacin ka ba. Yanzu ka ba mu tabbacin ka. Komai zai tafi daidai insha Allah.
To abin da baka sani ba shine, ni ma bayan fitowa ta yau ɗin nan har na fara yaɗa mana manufa.
Muhimmancin ka da sani.
Har na fara yaɗa manufa, to na gano cewa wannan abin gaskiya ne. In ba mu yi haka ba, ta ya za mu taimaki kanmu daga hannun azzaluman nan?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhaji Ado. Eh, gaskiya ne.
Wa alaikum salam. Ba barka da zuwa. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Barka da yari. Barka mu dai.
Ba gajiya hanya.
Alhamdulillah. Mun gode Allah.
Ke ba ke ganin kowa ne sai mutum ɗaya?
Your Highness, I thought ma zan ganka a airport.
A ki haƙuri, idan za ku koma, insha Allah zan raka ku.
Ni ba zan koma ba.
Ke, nan gidan fa suna yin abin su cikin kunya ne da kau da kai. Don haka kada ki kuskura ki mana shashanci don Allah.
Ki haƙuri mama, tunda ita halinta ne haka. Mu je ciki, tun ɗazun mama tana nan tana ta jiran ku.
To shikenan, to bari mu shiga daga ciki.
Mu je kawai mu kai.
To. Bismillah.
Inspector, are you sure that wannan sinadarin da shi ne aka yi amfani wajen attempting kashe mai martaba?
Sir, ban zo nan gurin ba sai da na gama tattara bayanai. Ga shi ka duba. A lokacin da na ci karo da wannan ƙullin, kuma na buɗe na ga busasshen goro a ciki, sai na tabbatar da cewar akwai matsala. Saboda goro mai martaba ya ci A government house ya zame masa matsala.
Yeah.
Da na je asibiti suka bani full report na gwaje-gwajen mai martaba. Ni kuma na ba su wannan goron, suka duba shi ma, suka yi gwaje-gwajen su akai. A nan suka tabbatar min da cewar da gubar da mai martaba ya ci da wacce take jikin goron nan duk abu ɗaya ne.
Kenan ya ajiye shi yana jiran wata rana idan wani mai tsautsayin Allah ya sake kawo masa shi.
Gashi nan dai sa. Wato tafi da mugun mutum ne.
Ku je ku shigo min da su, har da shi Farhan da yake a gadro.
Okay, sir.
Allah ya taimake ka.
Na'am, my princess.
Dama na ce ina so in ɗan ba da wata ƴar shawara ce.
To, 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 na ji ki.
Dama na ce me zai hana ka daure ka bi maganar da mai martaba ya faɗa maka. Na ka saki Fa'iza, kaga ko zaman mu ma sai ya fi daɗi a haka. Don wallahi na tsani in ganta a cikin gidan nan.
Ƙyale ni da su. A haka nake ni. Duk lokacin da aka nema a takura ni in yi abu, to nakan fasa yin abun kwata-kwata. Saboda ni haka na taso. Ni nake sakawa a yi dole. Ba a saka ni in yi dole.
Wai dama saboda na ga mai martaba ne ya yi magana.
Mutu.
My princess, ba na son gana ɓata miki rai. Ki kiyaye ni ma ɓacin rai na, kin ji?
Allah ya huci zuciyanka, ranka ya daɗe. Allah ya baka haƙuri.
My princess.
Wallahi ƙawaye na suka ta buga min waya. Suka ce min komai zai iya faruwa a cikin masarautar Yamama.
Me aka faɗa miki a game da ita?
Yarinyar nan farin kafa ne da ita, kamar annoba take. Lokacin da ta shiga masarautar Gusa, komai ya rikice ya lallace. Yarima ya samu matsala da ɗan uwan shi Ciroma, ya samu matsala da mai martaba sarkin Kusa. Hatta da ma'aifiyarsa ma sai da ya samu matsala. Hatta Fa'iza ma, kai kusan mace mace aka kusan yi a cikin masarautar.
Jikina ya bani. Shi yasa Sultan lokaci guda ya canja.
Ranka ya daɗe, ba zan ɓoye maka ba. Muddin Sultan yana tare da yarinyar nan, wata ran wallahi zai iya ɗaga hannu ya ce zai mare ka.
Wane ubansa? Ai ko da na sa an yanka shi.
To ai shi ma gashi ya fara masa maganar ka. Haka Yarima Bello ya yi wa sarkin Kusa. Aka yi aka yi ya sake ta, ya ƙi sakinta, sai da aka yi duk yanda za a yi da shi amma ya ƙi sakinta. Ƙarshe sai da aka sauke shi a Yarima aka mai da shi can wani gari a matsayin hakimi.
Lallai na ji wannan batun. In har Bello da ya taso da biyayya, da ilimi, da biyayya ga iyaye, sannan zai ƙi bin umarnin sarki akan wannan yarinya? To ai Sultan za mu iya yin zage-zage a kanta.
Ashe ka fahimci yadda zancen yake. Wallahi komai zai iya faruwa akan yarinyar nan. Tabbas yarinyar nan annoba ce wallahi.
Ai ko za ta ci gofar ubanta.
Assalamu alaikum. Sunana Gimbiya Fa'iza, 'yar sarkin Gusa, wacce aka ɗaura aurenta da Sultan ɗan sarkin Yamama. Ina roƙon gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha da kuma masu faɗa a ji a duniya. Don Allah, don Annabi, ku kawo min ɗauki. Sarki Abdulaziz da ɗansa Sultan sun haɗa baki an ɗaura aurena. An kawo ni nan garin Yamama domin a maida ni 'yar fursuna, duk saboda su baƙanta ran mahaifina. Domin su huce rigimar shekara sama da 30 na iyakar baiko. Jama'a, wallahi ina cikin tashin hankali.
Sultan banda duka da fyaɗe, babu abin da yake min. An kulle ni, babu inda nake zuwa yau tsawon sati 3. Gwamna, shugaban ƙasa, sarakuna da duk wasu masu faɗa a ji, dan Allah dan Annabi ku taimake ni, ku zo ku cire ni daga halin da nake ciki saboda kashe ni za su yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce maka an kama dan masani. Yana hannun 'yan sanda yanzu haka shi da Tafida.
Tare da Tafida? Gaskiya ka ce akwai tonon asiri kenan. Ni da ma fa kaga Tafidan nan fa ban yadda da shi ba kwata-kwata, don na rantse da Allah zai iya rufsa dan masani a cikin abin da ya fita ba shi.
Wani ba ma wannan ba. Ni ban san ma ta yadda zan je in tari Sultan da wannan labarin ba.
Ai ko ya kamata ya sani, saboda fidda kuɗi a karɓo shi tun kafin a ce bincike ya nisa.
Yau sai na ga shagen da zai hana ni ɗaukan 'yata a gidan nan yau. Da ni da ita a gidan nan. Duk abin da zai same ta, wallahi sai dai ya same ku.
Kai! Ya ka dan iyayenka.
Ranka ya daɗe.
Kai, uban waye ce ka bar wannan matar ta shigo gidan nan?
Tuba nake ranka ya daɗe, na ganta da shiga ne ta manyan kaya kuma na ganta tare da mafari.
Get out! Idiot. It's all right.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta.